الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين. صل على محمد. Yau za mu tashi ne akan sabon fasali na biyu kenan, al-muslimuna wa anwa'ul hukuma. Fasali na farko da mun kammala shi a makon da ya gabata, wanda shine al-islam wan nizam, wanda zai zama kamar gabatarwa ne akan fasali na biyu. Shi kuma fasali na biyu shine musulmai da nau'o'in hukumar da ya kamata a duniyance ake iya rayuwa a ciki. Don kana musulmi, idan ka samu kanka a ɗaya daga cikin wannan hukumomi daban-daban, za ka iya rayuwa, ba sai an kalji dali da kai ba. Ka ɗauki aƙidar ka kai ta makisa, ka kai shi ta kwata, saboda kana jin kai dole, ko da kai ne minority a cikin al'umma. A'a, ba dai a shi'anci ba. In ka ce al-musulmun wa anwa al-hukuma, musulmai da nau'o'in hukumar da za su iya rayuwa a cikinta. An-nizam fi dawlatil islamiyya. Na farko, tsarurrukan suna da yawa, nau'o'in hukumar na da yawa, amma mu a matsayin mu na musulmi za mu fara da na farkon, shine an-nizam fi dawlatil islamiyya, yanda tsari yake a gwamnatin musulunci. Idan mutum ya samu kansa sun samu gamu da katar cewa su a gwamnatin musulunci ne, kamar yadda a ƙasar nan an taɓa yi, to yaya za su rayu a irin wannan tsari ɗin? Ba'da ma subbita al-mabda'u bil darajati al-ula, جاء الإسلام ليقول بالدرجة الثانية إن النظام والقانون والشريعة والسلطة التي تستطيع أن تحقق الآمال والأهداف التي يريدها الله للناس إنما هي الحكومة أو الدولة التي تحكم بما أنزل الله سبحانه وتعالى. وهذا ما حصل مع رسول الله صلى الله عليه وآله في المدينة المنورة عندما أقام دولة إسلامية، إنما أقام دولة إسلامية ثم اتسعت إلى مكة وإلى شبه الجزيرة العربية. لقد حكم الرسول صلى الله عليه وآله بدولة القانون وليس بما ينسجم مع هواه ومشاعره وأواطفه. Nan yake cewa bayan mabda'in farko ya tabbata, shine asalin musulunci din. Manzo sallallahu alaihi wasallam abin da ya fara ƙoƙarin yi shine ya za a yi ma a yarda da samuwar Allah, ya za a yi mutane su yadda cewa Allah ne ya halicce su kuma shi kamata a bautawa. Wannan ne matakin farko. Bayan mutane sun amince da Allah, sun yarda da cewa shi kaɗai ke da haƙƙin bauta, shine mabda'il awwal, al-mabda bi darajatul ula, shine mafari. Annabi shekara 13 yana kira zuwa ga tabbatar da tauhidi da yarda da cewa mutane bayan Allah ne. To ja al-islamu li yaqulu bi darajatin thaniya, sai musulunci ya zo dan ya faɗa a mataki na biyu, bayan an samu al'umma kenan, bayan sun zama su ne majority, suna da gindin zama. To sai kuma musulunci, bayan an yarda da asalin samuwar Allah da asalin wajibcin Allah za a bautawa, to sai zo da daraja ta biyu, ilan nizam, kan tsari, wal qanun, da dokoki, wa shari'a, da shari'a, wa sulta, da iko, allati tastati'u, saboda wannan sulta din, wannan mulkin, wannan shugabancin shine zai iya an tuhaqiqal amal, zai tabbatar da abin da mutane ke fata, wal ahdaf, da hadafofi. Amal dama buri ne, abin da mutane ke ƙauna suke fata. Kowa ya zo yana son ya amfana da rayuwar nan, ya more mata kafin ya samu lahira. Ba wanda ke son ya zo ya sha wuya a duniya. Ko.
Yana son in tsufai shi ya zo ya zauna cikin kwanciyar hankali shi da iyalansa cikin jin daɗi, abin da za a rayu. Kowa na son hakan. Abubuwan more rayuwa ya zama kowa ya mallake su. To wannan zai yi ne a tsarin gwamnati mai adalci wacce za ta tabbatar da wannan burin na mutane. Wal ahdaful lati yuridu Allahu lin-nas, sannan da hadafin da Allah subhanahu wataala yake so wa mutane. To wannan zai yi ne kuwa innama hiyar hukuma, hukuma ce kadai ke iya zartar da wannan. A mutane a matsayin ɗaiɗaikunsu kowa kansa yake so. To kuma kowa idan yana son kansa babu ruwan shi da maslahan ɗaya, kan shi kadai zai yi ƙoƙarin ya ga ya cimma bukatunsa. Idan na shi burin ya ci, ko da a kan haƙƙin maƙocinsa ne ko abokin zamansa ne, shi ba ruwansa. Wannan zai yi ne akan ƙarƙashin hukuma au daula ko daula allati tahkum bima anzalallah. Idan al'amarin ya zama haka, tunda bayi asalin na Allah ne, to ba abin da zai fi tabbatar da wannan kamar daular da ya zama na za ta yi hukunci da dokokin da Allah ya saukar, wanda aka yarda shi ya halitta subhanahu wa ta'ala. Wa hadha ma hasala. To wannan ne faru. Dama can manzon Allah ya zo cikin al'umman da ba su da gwamnati samsam. Kafin zuwan ma'aiki, garin Maka da jazirar Larabawa suna zaune ne shugabancin kabila. Kowane gida suna da gidansu, suna da kakanni, suna da magajin wannan family din. Sai a ce dangin wani, sai a ce banu wani. Me ma'anan banu wani? Banu Hashim, Banu Umayya, Banu Mugira. Duk gida-gida ne wanda suna da wani kaka wanda ya tara zuri'a da yawa. Sai zama nan kasantuwan 'ya'yan shi su suka fi yawa, su ya haifi maza da yawa a cikin zuri'a, sai zama na wannan familin sai ya ɗauki sunan shi, sai ka ji ana ce miki banewa ne. Yanzu kamar Isra'il, ai dukan suna da koma zuwa ga Annabi Ibrahim, amma me yasa Banu Isra'ila suka ɗauki sunan Banu Isra'ila, sunan Annabi Yaqub? Saboda Annabi Yaqubu shine mahaifinsu kuma ya haifi 'ya'ya maza da yawa. Shi Annabi Ishaq, kakan Banu Isra'ila, mahaifin Yaqub, shi ba a amfanin shi, ba a kiransu, amma sai dangi suka koma sunan sai koma sunan wa? Shi Annabi Yaqub, shi ake cewa Isra'il mai tafiyan dare, ko kuma Abdul Salih a yaran su kamar yadda suke cewa. Sai ƴaƴan shi da suka yawa sai a ce musu banuwa ne. To a wancan lokacin suna da abin da suke ce mishi kwamiti, suna da darin nadwa. Darin nadwa shine kawai kamar majalisa, amma babu shugaba ɗaya wadda aka amince da sunan shugaba. Sai dai wa'annan majalisun suna tattauna buƙatuwarsu ne saboda kada a yi karo a wajen maslahohi. Ɗan gida kaza suna da dattijo, shine shugaban wannan gidan, can suna da nasu, sai a haɗu a tattauna. Ba su da wasu dokoki a ƙasa sanannu, sai 'yan abin da ba za a rasa na fatan baki, yarjejeniya. So ba su fara zaman daula ba. To musulunci shi zai zo da sauran juzu'iyat na rayuwa, sai zama shi ne farkon wanda zai sunna wa ƙasar Larabawa tsari na tafiyar da hukuma. Ba kamar Misira ba ne, a wannan lokacin suna da gwamnatoci ta fir'aunoni. Ba kamar Iran ba ne, a lokacin akwai gwamnatin Farisa, suna tafiye da irin wayannan. Akwai wasu ƙasashe da sun ci gaba suna da tsarin hukumomi. To jazirar Larabawa ma lokacin da Annabi ya zo kwata-kwata babu wannan sam. Sai zamana daula ta farko da za ta faru ne a Maka, a Madina kai. Kuma albarkacin yawan mabiya da manzon Allah ya samu a Madina, duk da cewa daga baya sun so ba a fara ba, kafin zuwan Annabi babu, saboda Abdullahi bin Ubay bin Salul din da ya sami sha'abiyya saboda kuɗin shi, ya so ya haɗa tsakanin ƙabila biyu masu rigima na Aus da Khazraj ya zama shugaba. Har kullum an samu ɗaya a cikin 'yan Aus, 'yan Khazraj ba su amincewa. So yanayi bai mayar da tsarin dama a zama shugaba ba, shi da ya yi ta ƙoƙari ya zama ya samu wannan shugabancin, sai ya dace da rashin sa'a, lokacin da yake tsammanin ya haɗa kan mutanen su zaɓe shi, sai manzo ya zo. Manzo na zuwa kuma a cikin ƙabilan Aus da Khazraj da sun musulunta mafi yawa, sai suka ce to ai ga shugaba mu da kowa ya amince. To tun da an zaɓe shi ba tare da hamayya ba.
To an dama kuma babu wani tsari na shugabanci a ƙasa. To automatically dokokin da manzon Allah zai amfani da shi a matsayin shi na wakilin Allah zai zama daga ina? Daga Allah. To sai zama na daula ta samu cikin sauƙi. Shi yasa manzon Allah tarihi bai nuna mana dama kwaci yayi, bai zo yayi ku ba. Mutanen ƙasa ne suka amince da shugabancinsa, suka shugabantar da shi, ya kuma gina fadar shugabancin ya zama na masallaci da gidansa. A masallaci nan ne babban majalisar koli, nan ake tattaunawa, nan ake warwarewa, dokoki kuma daga sama suke zuwa. Shi yasa yake cewa to a nan gurin abin da zai tabbatar da burin bayi allati tahkum shine wannan hukumar ta zama allati tahkum bima anzalallahu subhanahu wa ta'ala, wacce ke hukunci da abin da Allah ya saukar. Wa hadha ma hasala ma rasulillah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan kuma shine faru tare da manzo fil madinatul munawwara, a cikin garin Madina. Asalin garin ma sunan shi Yasrib kafin zuwan manzon Allah, kamar yadda muke sani a tarihi. Amma yana zuwa sai ce a sa mata Madinatul Rasul, sai ta samu sabon suna alam sala, Madina mai haske. Indama aqama dawlatan islamiyatan, kuma ce daulatin islamiyya mu mai da aqama mudaf dawla mudafun ilai, kuma ce dawlatan islamiyatan mu mai da shi fa'il ism da maf'ul bihi. Aqama dawlatan islamiyatan, lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya kafa gwamnati ta musulunci, summa tasa'at, a Madina ya fara kafawa, sai gwamnatin tashi ta ƙara faɗaɗa ila Makka, sai ta sanya garin Makka shi ma lokacin da aka yi fatawa Makka ya shigo ƙarƙashin wannan gwamnatin. Manzon Allah tun a lokacin ya ɗauki Sa'id bin waye, na manta sunan mahaifinsa, cikin ma dangin Banu Umayya ne, amma sahabi salihu, ya wakilta shi a Madina ya zama gwamnan shi. Dan Banu Umayya sa, saboda ya san Banu Umayyawa sun fi ƙarfi a Makka. To sai ya ɗauki mumini wanda shi yana nan jajirtacce ne a imani. Lokacin da manzon Allah ma ya rasu, kamar yadda ya zo a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, sai da ya buya saboda Qurayshawa sun so halaka shi, su dangin nashi Banu Umayya. Sai kawai suka samu labarin cewa to ai ba Imamu Ali ba ne ya hau. To a nan ne Suhail bin Amr ya wannan huɗu tashi mashahuriya wanda suka haɗa baki shi da Sayyidina Abubakar a Makka, ya yi irinta a Madina, shi kuma Abubakar ya yi. Wanda ke bautawa Annabi Muhammadu to ya sani Muhammadu ya mutu, wanda ke bautan Allah, Allah yana da rai. Bisan mutane da suna suka ce fito yanzu baka da matsala a yanzu kuma tamu ce. Da suna jira da an ce Imam Ali da sun yi ku a Maka sun kashe gwamnan manzon Allah, sun yi shirin kashe shi. Wannan ya zo a tarihin Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, ya zo a cikin sira na Ibn Hisham, duk sun yi magana akan wannan. Saboda haka manzo ya fada da gwamnatin shi har zuwa Maka wa ila shubhi jazirar Arabiya, har sai da ya kusa mamaye ƙasashen jazirar Larabawa gaba ɗaya. Laqad hakama ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi bi dawlati al-qanun. Wannan yana da muhimmanci, ba kawai irin tafiya ta mutane kai tsaye ba. In kuka lura da masu kira da sunan gwamnati, su kansu kiran nasu ba bisa doka da oda suke ba, bisa ra'ayi ne. A yanzu irin waɗanda muke da su 'yan ikwaniya ne, 'yan waye, kawai shugaba shine mai wuka da nama, ra'ayinsa ba ruwan shi da sauraron ra'ayin kowa. To manzo da ya zo al'amarin gwamnati ya yi ƙoƙarin yi hukunci ne da dokoki. Shi yasa da aka zo aka kawo wata ta yi sata, ana ganin kuma 'yan babban gida ne, sai aka tura ko Usama bin Zaid ne ko Zaid ne shi kansa ya je ya, tunda ana ce mishi hubbur rasul, manzo na san shi, ya je ya yi kamun kafa A nemi a yafe wannan hukuncin nan kawai a canza, ba sai an yanke mata hannu ba, yan babban gida kamar wannan. Manzon Allah ya fushi, ya ce ba wani abu ne halaka waɗanda suke gabaninku face idan 'ya'yan manya sun yi laifi su a ƙyale su, in 'ya'yan talakawa ne a zartar da doka. Ya ce to wallahi mu ba haka addinin nan yake ba. Ya fa gaya musu matsayin mukamin Fatima ta Zahra, ya ce wallahi da a ce Fatima ‘yata za ta yi sata da zan yanke hannunta. Yana so ya faɗi doka tana aiki akan kowa, shi ne yadda Allah yake magana. Matsayin da Fatima ke da shi biyayyata ga Allah ne. Wato babu son kai a cikin abin da ya shafi ɗabbaka doka da oda. In ka ga wani mutumin akan doka, ‘ya'yan talakawa daban, ‘ya'yan waye daban, ko ya iya saɓawa, to wannan ba zai zama tsari ba. Shi yasa nan gurin ya ce shi manzon Allah da ya zo Madina hakamar rasulu bi daulatil qanun, ya yi hukunci ne da gwamnati mai dokoki, walaysa bima yansajimu ma'a hawahu, da yi hukunci da abin da yake dacewa da son zuciyarsa ba ne. Tare da manzon Allah ba wani abu da yake so saɓanin na Allah, to amma dokokin Allah ne ga su a ƙasa. Kuma masha'iru da abin da yake so kawai yau in ya bushi iska ya ce ai kaza, ko a waƙifu da soyace-soyacen ransa. A'a, annabi ba haka yau. Tsarin dokoki ne, kuma dokokin nan dole a yi aiki da su akan kowa. Fi ayyamina hadhihi, to yanzu mu a wannan rayuwar da muke ciki a zamaninmu, karatun ya fara gangarowa kanmu. Yujad kama yuqalu, ya ce akwai kamar yadda ake faɗa dimokuraɗiyyatin ariqatil alam. Za ku ga bambancin gwamnatin manzon Allah da ta munafunci da yanzu suke jagoranci a ƙasashen Turawa, hatta ƙasashen Ingila, ƙasashen nan. Yanzu kalli Trump ɗin nan maƙaryaci, kwanan ya tafi Saudiya, wacce Saudiya wannan da a tsarin dokokinsu ba a zaɓen kowa, ko kansila ba a zaɓe a Saudiya. Sannan kalli irin ruwan bama da suka je suka yi ihtilalin ƙasar da ta fi kowace ƙasa talauci a ƙasar Larabawa, ita ce Yaman. Sama da shekara yanzu suna ruwan bamamai a garin. Amma Trump, maganar tsarin yancin ɗan adam, maganar haƙƙin ɗan adam, maganar dimokuraɗiyya a nan gurin a babu shi. To nan shine munafunci, ɗabbaka doka a nan, saba ta a can. Tun da dai Saudiya hadafin shine biyayya, Iran tana bin doka da oda, ta yadda da tsarin constitution, ta yadda da duk abin da ya shafi dokokin zaɓe da ƙa'idojin demokuraɗiyya, amma tun da ba za ta yi biyayya ido rufe wa Amurkawa ba, ba za ta ba da arzikin ƙasarta a mamaye ba, ba za ta yi shiru akan irin zaluncin da Isra'ila take mamaye ƙasar Falastinu ba da ire-iren wannan, to ita ce ya ta'adda. Alhali a duniya an san waye ke taimakawa ta'addanci a duniya. Yanzu abin ya fara damun intellectual ɗin ƙasashen Turai cewa musuluncin da irin su Trump suke son ya yaɗu a ƙasashensu na wahabiyanci ne. Shi kuma musuluncin wahabiyanci bai da tolerance, ba zai amince waninsa ba. Don haka duk inda ya shiga to sai ya yi ga bayan waninsa. Shi ne Pantami ko ga yayi wa Solomon Dalung ɗin. Solomon Dalung ya aika mai kai mishi ziyara, ya nuna amincewar shi da ziyara. Yana zuwa wai shi zai kira shi zuwa Kiristanci a gaban mutane saboda wulaƙanci. Saboda su duk wani wanda ba su ba to jininsu ma fa ya halatta. Idan bai haka ba to ɗan izala za su iya kafurta shi, don me ya bar Kirista ya shigo masallaci? Alhali ya san manzon Allah ya bari, ba kawai Kiristoci sun shiga masallacin shi wanda ya fi kowane masallaci a duniya tsarki ba bayan na Ka'aba. A'a, ya bar su sun yi bautarsu a cikin masallacinsu. Ruwayoyi mutawatiri na tarihi da hadisai sun tabbatar da wannan. Amma saboda ƙwaƙwalwa Irin ta wahabiyanci da bawahabi, wanda su Kiristocin Najeriya su ƙara sani, su gane da wani irin al'umma muke raye. Wayannan takfiriyin ɗin wayanda suke munana a tunaninsu shine a nan gurin yake cewa za a ga akwai demokratiyyatin ariqatul alam, mai faɗi, mai tsananin tarihi, kamar America, sama da shekara 200 suna da'awa suna demokradiyya. Wa min hadhihi demokratiyyat masalan, a cikin irin waɗannan demokradiyoyi, alal misali akwai Birtani, ƙasa Ingila. Lakin Birtaniyan wa min ajli masalih Isra'il, bisan Birtaniya saboda maslahar Isra'ila, musta'iddatun an tughayyir nizamaha al-qada'i, a shirye take ta tsara ta canza tsarin dokokinsu na shari'a court. Duk abin da ya shafi magistrate da tsarin dokoki na kotuna, to za a canza abin da ya dace da demokuraɗiyya don mai don biya wa Yahudawan Isra'ila buƙata. Kaga wannan munafunci. Wal Wilayat Muttahida, America kenan, al-Amerikiya aidan tadda'i annaha hamilat shi'ar al-hurriyat fil alam. Ita ma tana da'awan cewa tana ɗauke da taken yancin ɗan adam a duniya wa dimokuraɗiyya, kuma ita ce mai kira zuwa ga kafa gwamnatocin dimokuraɗiyya wa haƙƙin ta'bir anin ra'ayi, cewa kana da yancin faɗin albarkacin bakinka. Wa ma'a zalik, tare da haka, la yujad, la yajidu Congress, wannan majalisar koli ta Amurka, Congress al'ameriki, baya jin harajan, wani damuwa, min an ya'khudh qararan li yu'aqib ashab al-aqmar as-sana'iyya. Su yi ijma'i saboda yawancin sanatocinsu logan Isra'ila ne ya zo da su. Za a ga mutum manyan 'yan kasuwan Yahudawa su za su ɗauki ɗawainiyar kamfen shi har zuwa majalisa a kan yi musu aiki. Yau abin da ke faruwa kenan, kuma ba a can ba, har a ƙasashen Afirka ma suna investing akan wasu 'yan siyasa wayanda za ka ga masalihin su ake bi. Yau abin da Najeriya ake yi na taɗe shugaban ƙasa, ga shi majoratin su sun shiga majalisa ne saboda ya ɗaga hannunsu ya ce sak, amma kalli cin amana, su suka durƙusar da ƙasar nan. Kalli wannan mutumin da ya ɗabbaka a ƙasa aka gani, faɗa da yaƙi da menene cin hanci da rashawa, suka ce ba su amince mishi. Kalli Hamid Ali, irin abun nan ɗin daƙile menene smuggle da ake yi da sama wa gwamnati kuɗin shiga da ba a taɓa yin kamar su ba, shi ma ba a amince ba, sai sun tozarta shi, kuma da sunan wa? Da sunan suna wakilan talakawa. To wannan tsarin na demokuraɗiyyar yau, wannan gurɓataccen, asalin ruhin musulunci yana faɗa da shi. To haka kuma ya kamata musulmi waɗanda ke da kishin addini da kishin ƙasashensu su shiga demokuraɗiyyar su kuma su gyara, su canza ta bisan wannan demokuraɗiyya. Idan ka samu kanka aka samu masu ƙwaƙwalwa ta kishin ƙasa da kishin al'ummarsu, su ne suka shiga majalisa, to sai su yi aiki su ƙalubalanci irin waɗannan ɗan jari hujjan waɗanda su ba maslahan al'umma suke nema. Saboda lalacewan ba daga tsarin dokokin ba ne, daga mutane ne. Shi yasa a nan gurin Congress ba sa ko jin kunya min an ya qararan, su fitar da wata doka li wa aqib ashab, dan su uquba wa ashabul aqmar sana'iya, waɗanda suke da satellite a duniya. In har suka amince wa wasu kamar 'yan Hezbollah, kamar waye, wasu tashoshin na duniya waɗanda aka san suna yaɗa gaskiya, suna wayarwa da al'ummar su kai kan zaluncin da ake a duniya, to sai su hukunta waɗannan, su sa musu takunkumi. Saboda Saboda a bar Isra'ila ta sarara duk ta'addancin da ta yi yayi. Ana son a bar mutane cikin duhun jahilci. To kuma abin da ake a ƙasashen Larabawa kenan. Yau a cikin Nile side, Arab side, an cire Almanar saboda suna wayar da kai. An sa takunkumi wa dukkan satellite ɗin irin waɗannan in suka bar irin waɗannan tashoshin, saboda kada bayani na gaskiya bayyana. To duk wanda kaga yana son ya sa takunkumi kada gaskiya ta bayyana, to duniya ba za ta iya ci gaba a haka nan ba. Dole akwai lokacin ƙin dillanci. Kuma in ka toshe bakin mutum a nan, akwai hanyar da zai bullo ta can, kamar yadda ake wa Dr. Abdul Jabbar. Kaga duk inda aka yi kafafen watsa labarai, ko kwanan nan tafsirin shi aka samu wasu suka je suna farautan a rufe bakin shi. To amma kuma karatuttukan shi sun fi na duka malaman Kano yaɗuwa. Su gaskiya ce da ƙarfin tsaye ake son sai an binne ta. Gaskiyar kuma ba wani abu ne, Ahlul Bait shine lobe ɗin Yahudanci. Yadda Yahuda suka gurɓata Christianity, suka ɓata addini, to mu ma nan Banu Umayya sun lalata musulunci, sun yi investing akan malamai, a shirye suke ci gaba da musu hidima har duniya ta naɗe, sai an je lahira a ta shiga wuta. Wallahi mafi yawan mutane, ko mun yawan su, Allah ba zai damu akan ya sa su a wuta ba matuƙar sun yi gaba da Ahlul. So bari a ci gaba da datsa wannan hasken. To amma tun da Allah subhanahu wataala ya alƙawarin duniyar nan ba za ta ƙare ba sai mulki ya dawo hannun iyalan Annabi, to kuma za su samu mabiya. Shine abin da kaga yanzu yana faruwa, shine ramin ƙarya yake ta mai ƙurewa. Ya ce sai ga su sun fitar da doka, suna hukunta duk wani mai irin wa'annan abin nan satellite ɗin allati tu'ajjiru li ba'd al-fada'iyyat al-arabiyya, wa'anda suke ba da ainihin haya ga wasu satellite na Larabawa kan yaɗa saƙonninsu. Da anna hadhihi al-fada'iyyat al-arabiyya, saboda wa'annan satellite ɗin na Larabawa, taqulu al-haqiqa li shu'ubiha, ita tana faɗin gaskiya wa al'umma ta, ba sa ƙarya. Duk Middle East babu tashar Larabawa da tafi inganci da faɗin gaskiya kamar wa? Kamar Almanar na 'yan Hezbollah, ta yadda hatta Isra'ila sun fi amincewa labarin da Almanar za ta faɗa. Tashoshin sun san suna musu ƙarya. Duniya ta gina akan ƙarya. To kai ta hanyar gaskiya da Allah subhanahu wataala da manzon suka ce ma'abota addini su yi da shi, to wallahi in kuka riƙe gaskiya, to komai ta yi ku sha wuya a matakin farko. To amma duk inda aka je aka dawo, sai an dawo kan gaskiya, saboda mutane sun gaji da ƙarya ai, sun gaji da makaryata a cikin al'ummar nan. Wannan ne yasa hatta a tsarin bunƙasan tattalin arziki da kasuwanci za a ga Turawa suke cewa yi ƙoƙari in kana business ka tsara business ɗinka akan gaskiya. Ce ta yi ka rasa kwastoma a matakin farko, amma idan gaskiyarka ta bayyana, shi ne kawai ga Japan suka riƙe. Yau kaya aka ce maka made in Japan, ta yi a farashin farko su China su ne, amma wanda aka fice in kana neman quality sai ka je ina? Sai ka je Japan. Sun riƙe inganci, sun riƙe gaskiya akan wasu abubuwansu, to wannan kuma sai ya ba su wannan ɗaukakar. To haka in kana riƙe da addini ne na gaskiya, kuma ya zama ma'abota addinin an san su da gaskiya, an san su da jajircewa, to dole sai wata rana sun yi nasara. Ba zai yi ƙarya ce nasara har abada. Ta yi wata ci gaba da yaudara ta kwashi gayyar na 'yan kwanaki, amma aqiba lil muttaqin. Haka lamarin yake. Yace irin waɗannan tashoshin da suke faɗin haƙiƙatul ihtilal, haƙiƙanin me wannan mamayan na Yahudu, wal udwan, da wannan zaluncin na mamaya da Yahudawa suka yi, haƙiƙatul mashru'in Ameriki, suke tona haƙiƙanin abin da Amerikawa suke shirin yi a duniyar musulmi. Innahum yal'abuna bil qanun wa yubaddiluna fihi ala hawa Sai ga suna canza dokoki, suna canza shi don ya dace da soyace-soyacen zuciyarsu wa amzijatihim, da irin abin da suka ga yayi musu. Kawai su zauna su sha giya, su kirkiri doka su saba. Irin wannan ne yanzu suka bar Saudiya take kashe talakawa a Yaman, ba laifi ba. Isra'ila ke kashe talakawa a Falastinu, ba laifi ba ne. Amma da ba Falastinu ya yi yunkura zai kare kanshi, ɗan ta'adda ne. Da husu sun dage za su mayar da martani su rama, ɗan ta'adda ya jefa mizan ya yi waye. To wannan ƙaryar tana da limit. Ta yi wa'annan tsinannun ya zama tarihi a 'ya'yansu na cikinsu da za su zo su ta tsine musu tarihi, la'anai su, gaskiya ta bayyana. Haka ya faru lokacin su Yazidu da jama'a ana tare da wannan majority. Yau wa yake tare da su? Sai tsinan ne. Ita hakika kullum ita ce za ka ga take wanzuwa, take da gindin zama na dindindin. Ma'abotanta kuma su ne za su wanzu da kyakkyawan ambaton. Mutanen banza da suka zama tare da ƙarya, ambatansu zai rikide zama mummuna daga baya. Amma alqanun ilahi, ya ce to wannan dangane da dimokuraɗiyyar yau kenan ta Turawa, amma shi dokokin Allah fa huwa wahyun yuha, wahayi ne da ake yi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzon Allah da abin da ya fitar a wajen tafiyar da gwamnatin shi, to ba san ransan ba ne, wahayi ne da ake mai. Hatta la yadkhul ilayhi hawa wala mizaj, babu san rai, babu san zuciya da ke shiga cikin al'amarin gudanar da hukumar musulunci. Fa'iza wajada al-muslimuna fi baladin, to idan musulmai suka samu a wani gari nizamahu islamiyyun, sai zama da tsarin shi na musulunci ne, inda ha sai na fi zilli daula islamiyya shar'iyya, to irin wannan su za su iya rayuwa kenan a ƙarƙashin daula ta musulunci kuma ta shari'a. Ya haduruna fiha, za su halarto a cikinta, wa ya ta'awanuna ma'aha, su dinga taimakekeniya tare da ita, wa yaltazimuna bi anzimatiha, su lizimci kansu da tsarin wannan daular, wa qawaninaha, da dokokinta, wa ahkamaha, da hukunce-hukuncenta, wa ijra'atiha, da irin gudanarwar wannan daular, ila akhiri, har zuwa ƙarshe. Fala yu'anuna hinaha mushkilatan indiwa. To a wannan lokacin musulmi sun samu kansu duk abin da ke gudanar da al'ummar su musulunci, to ba za su samu mushkilar zama a gefe a saniyar wara ba, shine indiwa, ta hukumin gairi islami, a ƙarƙashin hukuncin da ba na musulunci ba. A'a, ba su samu kansu a nan ba. To an nizam wannan kenan dangane da nizam fi daula islamiyya. To amma an nizam fi daula gairi islamiyya, menene takalifin mu? Mun samu kanmu kamar mu yanzu a Najeriya muna ƙarƙashin nizam wanda ya shafi wa mu a duniya a yau. Tsarin daula islamiyya ɗaya ce duk duniya. Daular Ali Sa'ud ba sunanta daula islamiyya ba, ƙarya ne, daular ƙabilanci ne ta Ali Sa'ud. Daular islamiyya a duk duniya ɗaya ce a yau, ita ce wannan da take ƙarƙashin jagorancin na'ibin Imam Zaman, ita ce daular Iran. Babu wata in ba wannan ba. Ta yi da sunan musulunci amma ɓata mishi suna ake, kamar su Pakistan suna kiran kansu su ma gwamnatin musulunci, da akwai irin wannan har Murtaniya ma ko, amma duka ba wani maganar musulunci, saboda ai istinbatin dokokin da sauransu wannan yana ai ƙarƙashin mujtahidin ne, kuma ba su da shi. Yace an-nizam fi dawla ghayr al-islamiyya, tsari a cikin daular da ba ta musulunci ba fa. Amma idza kana al-muslimuna tahta hukumin ghayr Islami, idan musulmi suka samu kansa a ƙarƙashin wata hukuma wanda ba ta musulunci ba, fa yumkin fardu thalath anwa' min ad-dawla ko min ad-duwal. Za a iya ƙaddara nau'o'i uku na dauloli. Fard shine ƙaddara. Daula ta ɗaya, Ba'd hadhihi al-buldan, irin wayannan ƙasashe, ɗaya daga cikinsu shine buldan islamiyya bilkamil, ka samu ƙasa ce wanda gaba ɗaya mutanen ƙasan musulmi ne, sha'abuha sha'ab muslim, duka mutanen al'ummar musulmi ne. Kad yakuna hunaka aqalliyat diniya min ghairi muslimin, ta yiwu a samu minority waɗanda ba musulmi ba. Wannan ko ba irin Najeriya ba. Kullum musulmin Najeriya suna cika baki su ce su ne majority. To ko da da gaske mu ne majority, amma wallahi bayan da muke tsammani. Tattalin arzikin nan Kiristoci sun fi nesa ba kusa ba, mun fi su cika baki ne kawai, amma ƙarfin tattalin arziki yana kudu, ƙarfin ilimi yana wajen Kiristoci, injiniyoyi, ƙarfin kasuwanci, abubuwa da yawa sun fi mu 100%. So haka kawai kana da zaune kullum kana tunkawa da jama'a, wannan dama mu dan arewa an san mu da wannan. To a gane hatta a arewacin Najeriya, in ka je jihohin arewa, in ka ɗauki irin su Kano, har Kano akwai Kirista, yan asalin Kanawa, Hausawa. To amma za a same su ba su da yawa. To amma kusan ko ina ka je za ka samu wani fasantin su wanda ba musulmi ba ne. To kuma in ka je kudancin za ka samu wasu jihohin gaba ɗayansu ne masu ba ma musulmi ba ne. In ka har haɗa wa'annan za ka samu tazaranmu da waɗanda ba musulmi ba ba yawa. Idan ko da za a haɗa da Kirista da masu bautan gumaka da masu addinin gargajiya, in ba a yi sa'a ba ma sai su fi yawa, sai su fi yawa. Saboda haka bayan da mu muke tsammani ba cewa mu ne muka fi yawa ɗan musulmi, ɗan Kiristoci ɗan tsiraru. Shi yasa ba za mu iya kafa gwamnati ba mu kaɗai, dole sai mun haɗa da su, sai mun yi alliance. Saboda haka a nan gurin mu faɗa wa kanmu gaskiya cewa wasu daulolin gaba ɗayanta da su da jama'ar su duka musulmi ne. Kar ya kuna hunaka aqalliya diniya min ghairi musulmi, sai a samu ƴan tsiraru wayanda ba musulmi ba. Lakin na babi al'am li hadha albalad huwa Islami, sai dai mafi yawan mutanen gari su musulmai ne. Wa bittali, to daga bisani yumkin an taquma fihi daula islamiyya, a irin wannan za a iya kafa gwamnatin musulunci kamar su Iran da wasu ƙasashe waɗanda suke da wannan adadin mai yawa na musulmi. Ba ma gaskiya ba ma cikinsu, mu ga mu a kaso na biyu ne. Na biyu, fi baladin akhar qad yakunu tabi al'am lil balad, a na uku ne ma mu ta yiwu ya zama yanayi na gari ko li gairin musulmi, ba musulmi ba ne, kamar ƙasashen Turai. Wal muslimuna fihi aqalliyya, musulmai a irin waɗannan ƙasashen za ka samu su ne ‘yan kaɗa au jaliya ko ma ‘yan cirani ne, su ake cewa jaliya. Amma a ce waɗannan jama'a da suka taho daga wasu wajaje sun zo cirani sai suka zauna a gurin. To gaga daga ƙasashen Larabawa ne mafi wa asalin wayanda suka zauna a Turai da kuma sauran ƙasashen musulmi, Pakistan, Turkiya da Afirka, su ne suke haɗuwa ka same su sai su samar da community na al'ummarsu na musulmi, duk da cewa daga baya wasu 'yan asalin ƙasar Turawa suna musulunta, amma dai wa'annan yana maishe su har yanzu su ne minority. Kama huwa alhalu fi America, kamar yadda yanayin yake a America wa Faransa da Faransa wa Almaniya da Jamus wa Rusiya da Rasha wal Brazil da Brazil wa gaira da waninsu. To na uku su ne irinmu fi baladin salis, akwai gari kuma na uku ya kuna hunaka tawajudun mukhtalif, akwai samuwa wanda aka cakudu bainal musulmina wal masihiyyin wa ghairihim, tsakanin musulmai da Kirista da wani wayanda su ba Kirista ba su ba musulmi ba. Wa ittijahat mukhtalifa, akwai waɗanda suke da tunaninnika daban-daban a irin wannan al'umman. Wa fi khususiyya, to kuma irin wannan ƙasar Suna da wani abu da yake ɓance su natijatu ta'addudiyya, saboda yawan al'ummu daban-daban, al'adu daban-daban, addinai daban-daban, wata suna da nau'o'i daban-daban, walakin ghairu mutahun fihi. Yace a irin wannan ƙasar ba zai yi a cikin su ba iqamatu dawlatin islamiyya, a kafa gwamnati da sunan musulunci ba zai yi ba. Shehu Usman dan Fodiyo lokacin da ya kafa gwamnatin shi, ai anan arewacin Najeriya ne, wanda mafi yawan su al'adun su iri ɗaya. Za ga bai shiga can kudanci ba. To yanzu ƙasashe ne suka haɗu suka yi ƙasa ɗaya, wanda asalin al'adunmu ma da ba tare ba ne. An je an ɗebo ƙasashen Yarbawa, ƙasashen Iyamurai, ƙasashen Tuni, ƙasa daban-daban ne muka haɗu. Har a nan ɓangaren akwai, a Najeriya akwai inda Nijar ne. Wani ɓangaren na Najeriya yana Nijar, wani ɓangare shi kan shi Usman dan Fodiyo a Digil aka haife shi can. Yanzu yankin yana cikin Nijar, sai a ce mishi ɗan Nijar ne ma ba ɗan Najeriya ba. Saboda haka yanayin ƙasashen al'adu, wani yankin daga Najeriya yana can Nijar, wani yankin Nijar ne yana Najeriya, ƙasashe ne daban-daban. Yace ba za a iya kafa gwamnatin musulunci ba irin wannan. Wabittali to a irin nan daga bisani ta qumu fi daula ghairi islamiyya. Don haka dole a samu daula ai, amma daular da za a samu a irin wannan tsarin na irin ƙasashen da suke da cakuduwa tsakanin Kirista da Musulmi da addinai daban-daban, sai ta qumu fihi daulatin ghairi islamiyya, sai daula wacce ba ta musulunci ba ta tsayi a ciki. To wannan daular da ba ta musulunci ba ya kamata mu mu'amala da ita, shi za mu shiga. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Muhammad wa ali Muhammad.